Laifin Waye, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ba matsala zan turo shi Ummi, amma zan fara karatu kafin nan. Kuma ma ina tsoro kar ya min shigo shigo babu zurfi sai ya aure ni kuma ya hana ni kuɗin goma ma in dinga samu mu samu abin da za mu inganta rayuwarmu kafin nan mu yi auren, ko da ma an samu matsala mun dai samu rabonmu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, kuma fa haka ne. Ummi ta faɗa riƙe da haɓa tana tunani, gaskiya ki yi ƙoƙari ki yagi rabonki, ƙila nan gaba kya samu wanda ya fi shi arziki sai ki watsi da shi. Ke dai kan ki ƙoƙari da kin koma makarantar nan, ki dinga ma shiga cikin 'ya'yan masu kuɗi, ki dinga hulɗa da jama'a, inda za ki haɗu da manya-manyan mutane. Ikon Allah, na faɗa ba tare da na san ya fito ba. Ta kalle ni ta wayance da cewa ina nufin ki daina keɓe kanki kamar ma inda kike a yanzu, ba kya da ƙawaye, ba inda ma kike zuwa, kamar ma kina kunyan kanki, irin haka ma sai kiga ma an fara raina ki ana wulaƙanta min ke, ni kuma bana son na ga ana min wulakanci da ƴata. Har ta gama jawabinta ma ban amsa mata ba. Har ta kai bakin ƙofa na ce Ummi, ya kamata a zo a ɗan yi kwaskwariman gidan nan kafin nan a yi komai, ke me kika ce? Kware kuwa yar albarka, abin da ya kamata ma kenan, bari ma babanki ma ya shigo in yi mishi magana. Ban san ma me ummin ta gaya wa Abbi ba, ya daina ya aika aka kira ni. Da sallama na shiga ɗakin na gaishe shi, gabana yana faɗuwa. Radina ya kira sunana. Radina ya sake kiran sunana. Na ɗaga kaina muka haɗa idanuwa da sauri na sauke nawa don ma kar ya ga tsantsar ma rashin gaskiya a ƙwayar idanuwana. Mahaifiyarki ta min magana mutumin da ke son aurenki da kuɗin da yake baki. Abin da nake son gaya miki shine ki ji tsoron Allah a duk lamarinki. Kar ki bari talaucinmu, kada ki bari talaucinmu ya sa ki ɓata rayuwarki. Talauci ba hauka ba ne, Allah da ya yi mu haka ma yake son ganin mu, yana sane da mu. Ina ji a jikina Allah zai kawo mana mafita a nan kusa. Kai ya Abbi, ai zancen mutunci ma ya zama tarihi, na ayyana a raina ina nan ina saukar da kaina tare da jin raɗaɗi don ba ƙaramin shiri ma na yi wa mijina ba. Na so a ce na kai wa mijina budurci na ko ma don neman mutunci, sai gashi ma tun ba je ko ina ba na zubar da budurci na a titi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo min, na zuba wa bayan hannuwana, na share idanuwana wanda hawayen ke ɗiga zuwa na yana ci gaba ma da ƙuna zuciyata. So sai Abbi ya min wa'azi ya ƙara da sanya min albarka, ya ce ki yi ƙoƙari turo shi gida don ma bana son abun ya jima ma ba a yi ba. Kafin in buɗe baki Ummi ta yi saurin cewa mishi malam za a turo shi amma ma sai ta fara karatun nan ta yi nisa kaɗan sai a yi komai lokaci guda. Allah ya nuna mana, ya faɗa jikin shi a sanye kamar ma hankalin shi ma bai kwanta ma ba, yadda ma yake maganar kamar ma tursasa shi kawai ake yi. Mun yi magana da ya Abba, ya tambaye ni ma a natse akan ma wanda ke bani kuɗi. Na ce ya Abba aure na yake son yi, kawun ƙawata ce, a gidansu muka haɗu. Muryana yana rawa saboda irin kallo da yake min. Ke dai ki ji tsoron Allah don halin da muke ciki ba hujja ba ne da zai sa ma ki walakanta rayuwarki. Babu ruwanki da ƙawayen banza da bin samari marasa kamun kai, don ana ganin ki da su za a ɗauke ki iri ɗaya da su. Don Allah Radina ki kama mutuncinki kanki, ki kama mutuncin kanki. Kar ki ba mu kunya, mun yarda da ke, mun amince da rayuwarki. Kar ki ɗauka mun barki kina fafutukan neman kuɗi don ba mu damu da rayuwarki ba ne, a'a. Mun yarda da ke da tarbiyyar ki ne shi yasa ma muka haƙura. Kar ki bani kunya, kin ji ƙanwata? Insha Allah yaya ba zan baka kunya ba, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Faɗa nake ina kunya kaina na tare da tausayin, ina kunyan kaina tare da tausayin ya Abba da ya damu da mu fiye ma da iyayen da suka haife mu. Jikina ya yi sanyi, na rasa natsuwa, har ma na yi wa kaina alƙawarin babu ni babu sake shiga wannan hali sai dai me. Bayan kwana biyu na fara mantawa, na ci gaba da harkokin gabana ba tare ma da na tuna ya Abba ba. An mana kwaskwariman gida sosai a gidan wanda ma ba taɓa yi ba. Har da filastan ginin ƙasa ya samu, aka shafa mishi fenti, daɗi kamar me muka ji. Alhaji na ya kira ni akan in fito mu haɗu a makaranta zai biya min registration. Cikin ɗauki na shirya ba tare da na yi dogon ma bayani ba ma Ummi, na fita na tafi. A cikin makaranta muka haɗu, kusan tare muka yi komai na registration, sai yamma muka gama.
Na gaji ba kaɗan ba, ga uban yunwa. Na ɗauka ma zai tsaya da mu a wajen cin abinci ne, sai na ga ya wuce da ni hotel ɗin da ya kai ni a farko. Ya Abba ne ya faɗo min a raina gaba ɗaya, sai gaba ɗaya gabana sai faɗuwa yake. Na ce wato maza ba za su taɓa yin abu saboda Allah ba. Ya yi min registration, shine yake son ma fanshe kuɗin shi a jikina yanzu. Yana iya tun ya na iya tun da dai na sayi rariya, ai na san ma dole za ta zubar da ruwa. Muna shiga ya kirawo room service aka kawo mana abinci. Na zage na ci na ƙoshi kafin nan na shiga na yi wanka, na fito ɗaure da tawul ba tare da na ji kunyan shi ba kamar farkon keɓewan mu. Sosai ya murje ni, ko banza ma na san ya fanshe kuɗin shi. Kaman har da gayya ma ya dinga tumata, yana ta tuma a kaina babu ɓata lokaci. Ko ma menene, ina ganin ya taimaka min tunda ya biya min kuɗin makaranta, ko babu komai hope ɗina ya ƙara farfaɗowa sosai sosai. A bakin layinmu ya ajiye ni, ya miƙa min kuɗi ₦10,000 wai in dinga biyan kuɗin mota. Na yi mishi godiya na ƙarasa gida. Ummi ta bi ni ɗaki tana tambaya na ko na gama, na bata labarin wahalan da na sha amma an gama komai, sati mai zuwa zan fara karatu. Allah ya nuna mana, ta faɗa cikin fara'a. Amin amin ummi na, na ce mata ma ina kwanciya a jikinta ina tunanin makomar rayuwana. Ya kamata in yi amfani da damar da na samu in fara abin da zai riƙe ni nan gaba, don ma ba zan tabbata ina aikata zina ba. Honorable ya tura min da kuɗin registration don ma ban nuna mishi an biya ba, ₦100,000 ya tura min. Zuwa wannan lokacin babban kuɗi ya daina bani tsoro don na saba da shi ba kaman farko ba. Inda ranar da na fara riƙe ₦50,000 bacci ma gagara ta ta yi. Alhamdulillahi na fara makaranta lafiya, course ɗinmu ba ɗaya da su Aisha ba, don haka ma ba mu cika haɗuwa ba sai lokacin da ya zama ma duka ba ma da lectures. Da ke hulɗa da su ya taimaka min wajen buɗe ido, don ma haka ma na sake a makaranta har ma na ƙara haɗuwa ma da wasu manyan mata wayayyu. Duka sun fi ƙarfina, ba sa'o'ina ba ne. Sai dai bin su nake kamar ma na fi su buɗe ido a wajensu, na ƙara wayewa sosai a tafiya da su. Ba ƙaramin ilimi na ƙara samu na rayuwa ba. Ban kuma kula kowa ba bayan Alhaji na da na ji ashe sunan shi Haji Sadiq Abubakar ba Honorable ba. Muna haɗuwa lokaci zuwa lokaci kuma ma ban da ma matsalan shi, don ma akai akai ma suke tura min mai tsoka. Ban ma nuna musu cewa ban saba riƙe irin wannan manyan kuɗi ba. Sun ɗauka daga wani babban gida ma na fito. Aisha bata san muna tare da Honorable ba. A tunaninta kamar inda ya gaya mata ba mu dace ba. Aisha ta kira ni a waya tana tambaya na inda nake. Na gaya mata, ta ce ga ta nan zuwa. Cikin mintuna ta same ni tana gaya min cewa wai wasu manyan mutane ne za su wuce Abuja, suna buƙatan 'yan matan da za su ɗebe musu kewa. Na bi ta da kallon mamaki na ce, Aisha, ke me yasa ma ba za ki je ba sai ki dinga tura ni? Ni fa gaskiya na gaji da wannan harkar. Ba daɗin shi nake ji ba, buƙata na ya riga da ya biya tunda ba na biya kuɗin makaranta, don haka ma gaskiya ni ba zan iya ba. Aisha ta fi ni da kallon banza ta ce, Radina, har kin buɗe ido? Ni da nake taimakon ki kike gaya min maganan banza. Ba laifinki ba ne, dama an ce in ka ga mutum a rana ka ƙara tura shi rana. Yanzu har ma kina ganin ma kin yi clean, kin buɗe idanuwanki, zaki bijirewa abun da na ce ko? Ina da 'yan mata kusan 20 da ke ƙarƙashina, duk abun da na ce shi suke yi, ba wacce ma ta taɓa gaya min maganan da kika gaya min a yanzu. Amma ba laifinki ba ne don na sake da ke ne. Na ɗauke ki a matsayin ƙawa. Ko a jikina na gyara tsayuwana ina mayar da gashin kaina wanda ya rufe min idanuwa. Na kalle ta cikin ido na ce, kanki kika taimaka ba ni ba Aisha. Kalle ni da kyau, na san ma me nake yi, ba wai shashasha bace ni. Tun ranar farko na gane me kike nufi a kaina. Gani kuke kamar ma kun samu wuya za ku samu ATM machine da zan dinga yi muku aiki kuna samun kuɗi. Suna baki kuɗi fiye da wanda ma suke bani bayan ni ce kuma mai yin aikin. I'm not that stupid malama, na san ma me nake, kin ji ko? Kallo na ta tsayaye kamar mata ga TV, ta haɗe yawo da ƙyar ta ce, ni kike gaya wa wannan magana Dina? Har tana nuna kanta da yatsa. Na ɗaga girana na ce, yes, ke nake gaya wa uwata. Na san ki ne ko ina da haɗi da ke? Bar maganan taimakawa don ma baki taimaka min ba. Kun dai watsar min da rayuwa, kun saka ni ma shiga rayuwar da ba nawa ba. Ita enough, na san ma me nake yi. In kin shirya yin business da ni, you know where to meet me. Ki zo in gindaya miki rules ina.
Na yi gaba na barta nan tsaye, ko motsi ma ta kasa yi. Tunda take harkan kawalci ba ta taɓa haɗuwa da irina ba. Ashe bayan kuɗin da ake bata sai sun raba wanda ake ba wacce ma ta kai kuɗin. "Tsaya Dina," ta faɗa da ƙarfi tana ƙarasowa kusa da ni cikin sassarfa. Cak na tsaya ina ƙoƙarin ɓoye dariyan da ya kama ni. "Are you ready for business?" Na tambaye ta ina mata kallon rashin tsoro. Ta banka min harara cikin muryan fushi kamar ma za ta rufe ni da duka, ta ce, "Ba na son iskanci da rashin mutunci. Za ki je ne koko ba za ki je ba in nemi wata? Mata suna nan birjik, nema suke in kawo musu samari, har ma kar ma ki ɗauka ma na rasa ma wanda ma zan kai musu nema nake binki." Na yi fari da idanuwa na ce, "Ai mata suna suna suka tara komin yawan su ma. Aisha, akwai mata masu aji da kamun kai, akwai kuma wanda ma suka zama ballagaza suke neman wanda zai taya su. Duk wanda ya ganni ya san a ajin da nake. Anyways, it is time for business. Duk abin da suka baki za ki raba mana shi tsakiya. Deal." "Kutumar uba," ta faɗa cikin ɗaga murya. "Lallai ma yarinyar nan kin gama mugun raina ne wallahi. Mu raba tsakiya sannan a kuma baki naki sai ki haɗa ki riƙe ke dai, ko me kike nufi? Ba laifinki ba ne, nan gaba ma zan kuma neman ki da alkhairi. Kin ɗauka ma samo mazaje masu kuɗi abun wasa ne? In ma ban kawo miki ba sai in ga ma gidan uban da zaki shiga ki samu alhazawa masu sake kuɗi haka. Kina fama da kaskon tuya a ƙofar rubabben gida. Ƙarshe ko da ma kin samu sai dai ma masu ba da 2,000." Na yi dariya irin mai cin ran nan na ce, "Ko ma dai menene kin yi mai wuya tunda da kin koya min. Hakan ya yi miki ko in kama gabana?" Na tambaye ta ina watsa hannayena alamar ko a jikina duk abin da ta ce. Ta ciza laɓe cikin takaici ta ce, "In kin amince zan raba uku in baki kashi ɗaya in ɗauki guda biyu tunda dai zai baki kema." Na yi shiru ina tunanin kamar ma in fanshe da dariya in yi dariya na iya raina, amma na dai gumtse na ce, "Deal, where, when?" Ta banki. Ta banka min hara ta ce, "Yau da yamma. Ki zama cikin shiri, ki tabbatar kin wanke duk wani lungu da saƙo na jikinki." Ban kula ta ba na ce, "Whatever." Na yi gaba ma na bar ta nan tsaye cikin takaici. Ƙarfe 6 ta kira ni. Babu ɓata lokaci na fito cikin shiga mai kyau Indian lafaya, sai na dawo kamar ma wata India. Ni kaina na san na yi kyau, haɗaɗɗen turaren da Haji Sadiq ya siya min shine na fesa. Ko da muka haɗu ba wani walwala a fuskanta, har ma cikin hotel ɗin da suka sauka ta kai ni. Daga ganin mutumin babban mutum ne sosai kan. Ina shiga ya washe baki ce, "Ash, lallai ma kin kawo min mai kyau, irin kyan da nake buƙata. Kai, wow, irin kayan da nake da buƙata kika yi min oda. Wow, masha Allah." Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, Sai kai babban kyauta tunda an kawo maka babban kaya. Kin san ta wannan ne, in dai ta wannan ɓangaren ne bana da kes." Ya faɗa yana miƙa mata rafar naira dubu dubu. Muka ɗan taɓa hira sama sama, ta miƙe za ta tafi, har ta kai ƙofa na ce, "My friend, baki ji ba?" Na bi ta na tsaya a jikin ƙofa, jikina yana jikina. Na miƙa mata hannuwa, lokaci ɗaya nurin fuska na ya ɗauke kamar ma inda na gaya mata. Kamar inda ita ma nata ya ɗauke a lokacin, dukan mu annurin fuskan mu ya ɗauke. Ta watso min harara ta raba shi gida uku ta miƙa min ɗaya na cusa a jakana na dawo ciki. Bayan mun gama abin da za mu yi na ce ma zan tafi. Ya so in kwana, na ce mishi a'a, a gida nake zama ba hali. Sai dai zuwa wani lokaci. "Hajiya, me zai hana mu samu gida mai kyau ma mu kama don ma mu ji daɗin rayuwarmu, ba wanda ma zai saka miki idanuwa ko ya tsaya jiran dawowanki? Ai bai kamata ki zauna a gida kina makaranta ba. Me amfanin zama a off camp?" Haka kawai na ji na yi na amma da idea ɗin shi, hakan zai sa ma in samu ‘yanci. "Good idea," na faɗa ina shafa faffaɗan ƙirjin shi. Muka shirya yadda abun zai zama. Ya ajiye ni a gida. Da ya maida ni gida ya ɗauki naira 100,000 ya bani kamar ma na Aisha, na ce ban karɓa. Sorry, ba haka ta ce ba. Na ce da ban karɓa ba da shi kenan mun yi raba daidai da ni da Aishan kenan. Tunda dai ya kasance 100,000 ya bata kenan, ni ma ya bani 100,000. Wadakana nake sosai da kuɗi don ma ban san ma me zan yi da su ba. In na bar su a account ɗina sai in ji kamar ma suna cizo na ne. Hakan ya sa Abbi ya fahimci inda nake kashe kuɗi fiye ma da misali.
Na bashi jarin ₦100,000 ya ƙi karɓa. Haka ma muka yi da ya Abba, kullum ma ya shigo tuhuma na yake inda nake samun kuɗi, sai ya bi ni da wa'azi. Gaba ɗaya na rasa ma me nake ci, ga kuɗi wanda nake son ma su huta sun ƙi sake da kuɗin. Mun fita daga lectures muka zauna a kusa da lecture hall ɗinmu muna hira da sabbin ƙawaye na Sumayya da Fatima. Hira suke hankali kwance, a tunaninsu dukkaninmu abu guda ɗaya ne. Hirar malami suke yi, yanayin aikin shi da inda yake. Tima ta ce ai Malam Isa ya iya aiki, lokacin da na kai sunan Alhaji Habu a satin ya juya min hankalin shi ya dawo kaina, sai abun da na ce yake yi. Sumayya ta ce ai Malam Isa ya haɗu. Shi ya yi min aiki, Alhaji Sule ya siya min gidan da nake ciki fa. Na yi nisa ba na ma jin ma abin da suke faɗa, kawai dai ni dai ina zaune ina jin suna hira. To me zai hana? Baby ya dai? Sumi ta katse min tunani. Nothing, na ce mata ina addu'an su ci gaba ma da hirar malamin da suke kira da Malam Isa. Amma da alama sun gama har ma sun shiga wani topic ɗin daban. Ni ban ma san ma inda zancen nasu ya ƙare ba. Ikon Allah, dama malaman nan ma suna aiki ma da gaske, na tambaya don ma son ci gaba ma da hirar malamin. Tima ta ce ke akwai malamai na gaske a duniya, wasu ne ma suke ɓata wasu. Wannan malamin yayi wani hana aikin shi yake ci. Ki rabu da malaminki duka, ki rabu da malamanki dukansu, ki kama wannan za ki ga aiki da cika. A tunaninsu ido na a buɗe yake irin nasu, har ma suna tunanin ma ina da malamai masu son har ina da malamai waɗanda suke min aiki, ba san cewa daga anguwanmu ban san ko ina ba. Ina fama da kaina, ina na ga wannan lokacin wa yi ma wani malami wani abu. Har ma yaushe ma na sa fara samun wani abu ma ballantana har ma na san ma wani menene. Wannan lokacin wa ma ya taɓa min kallon rahama har ma ya ce ma yana so na, bare ma in kai shi wajen malami, in ban da wannan lokacin ma da muka ɗan fara ɗan fita. To, ta ina yake? Na tambaya ba tare da na ba wa hirar nasu muhimmanci ba. Rangaza bayan gidan mai anguwa. Yana da makaranta da almajirai sosai, gidan ba ɓoyayye ba ne. Haka na biye musu muka ci gaba da hirar rayuwa, ina kuma ƙaruwa a wajensu. Lokaci na ci gaba da tafiya, rayuwarmu yana kyau sosai, mun fi ƙarfin komai na rayuwa a yanzu. Yaran gidanmu sun yi ɓulɓul gwanin ban sha'awa, kyansu ya fita. Ashe Jamil yunwa da rashin balance diet ko ɗawainiya da shi, tunda ya fara samun wadataccen abinci ya murje ya yi kyau, babu wani laulayi yanzu a tare da shi. Mutane uku ne kawai na riƙe wanda muka taɓa yin harka da su. Ko da yake ina ma zan ga wasu tunda Aisha suna fushi da ni, ba sake haɗa ni da wani babba ba. Don haka ma na riƙe su ma da kyau, suna matuƙar sake min kuɗi sosai, sai dai ina ciwuwa ba laifi domin ba ƙaramin aiki aika-aika ake min ba. Duk lokacin da aka kama ni uban ubana nake ci. Wani lokacin a rana ɗaya mutane biyu za su buƙace ni, ba yanda ma na iya, haka ma zan je in biya musu buƙata in dawo gida ina fama da tsamin jiki domin ba ƙaramin saukowa ake a kaina ba. Haka nan zan ta shan fama. Daɗin abun zan dawo da kuɗi masu kauri kuma zan yi wanka da ruwan zafi na samu na in na dawo na kwanta na yi bacci, insha Allah sai jikina ya koma ya murmur. Wata ranar Asabar na kai wa Yaya Fati ziyara, daga ganin inda na canza na yi clean ya sa ta sake sosai tana kallo na tare da taɓa kayan jikina. Saɓanin da ina zuwa za ta fara cewa bata da komai a gida, ita ma manaji suke yi, mijinta baya samun aiki, a tunaninta ma na zo roƙon wani abu ne a wajenta. Cikin rawan jiki ta kawo min abinci da kunun zaƙi, ko kallon su ma ban yi ba don na san ma ba don Allah ta kawo min ba tunda dai bata taɓa mun haka ba. Zan wuce ne na ce bari in zo leƙa ki, na ce da ita ina mamakin irin halinta. Ba zan iya samu in hana iyayena da ‘yan uwana ba, ko da ma kuwa zan kwana da yunwa. San ma na kasa sake mata, na zaro ₦5,000 na miƙa mata ina miƙewa daga kan kujerata. Jikinta har rawa yake ta amsa ta kasa rufe baki. Sista, ban labari, na ji an ce ma kin samu wani big fish zai aure ki, ashe ma mun kusa hutawa. Kin ga dama kujeru na sun gaji, ina son ma canzawa. Sannan ina sha'awan firij in fara sana'an kayan ruwa, kaf anguwan nan mace ɗaya ce ke yi. Ba ki ga kuɗin da take kwasa ba, ran da na je gida har ma kasa bacci ne. Na taɓe bakina na yi gaba abuna, tana ta bi na a baya sai labari take bani cikin rawan jiki, ni kuma ko a jikina. Har ƙofar gidansu ta raka ni ta ce Dina, yaushe ma zan zo ki ɗan yi min ƙwaleman kayan sakawa. Na ga ma kayan sun ishe ki sosai yanzu, ni kuma ma ina fama da tsummokarai. Ikon Allah.
Ya Fati, ki dinga jin tsoron Allah, mijinki yana miki ƙoƙari sosai, ki dinga gode mishi, kina yi mishi addu'a. Sannan wannan halin naki na hangen abun da ba kya da shi ba hali ne mai kyau ba. Ki zamo mai contented da duk abun da kike da shi, ba wai ki dinga kallon na sama da ke ba. Banda kayan da zan baki, lokacin da nake yawo cikin tsumma, kin taɓa cire zani kin ce, "Dina, ga wannan, ki susurta kanki da shi"? Ni fa kallon ki nake, amma na san me nake yi, ba wawiya bace ne da kuke mayar da ni ban san ma me nake yi ba. Na faɗa mata dan na ta gama cika min ciki da Ummi, kallon su kawai nake ita da Ummi, domin ne na riga na san ma me suke nufi da ni. Baki a buɗe take kallo na, ta matse idanuwa, hawaye suka gangaro mata, ce, "Dina, dan na tambaye ki abu kika rufe idanuwanki kike gaya min maganan banza, ina matsayin yayarki." Na gode, ta koma ciki. Wai tana matsayin yayarta. Kai, lallai labarin Dina labari ne mai ban mamaki. To amma duba da yanayin rayuwa, ai ba wani abin mamaki ba ne a duniyar ga da muke ciki, in ji Sokotawa. Wagga duniya ai tana da abubuwa, kawai sai dai wadda baya cikinta ko mara hankali ko kuma mara wayo. Amma in ba haka ba, in ba dolo kake ba, ta ya za a yi ka ce ba za ka iya gane ɗabi'un mutanen duniya ba? Mutanen duniya da suka cika da son kawunansu fiye da yin adalci ma rayuwarsu. Mu dai haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya ƙare a nan.